Masu sauraro, barkanku da wannan lokaci. A labaranmu na yau za ku ji cewa ɗan wasa Vinicius Jr ya lashe kyautar zakakuran ɗan wasa na duniya na jaridar Marca. Jaridar Marca dai ta yi zaɓe kuma ta bayyana ɗan wasa Vinicius Jr a matsayin wanda ya lashe kyautar ɗan wasan da ya fi kowanne a duniya bayan zaɓe da aka yi tsakanin 'yan jaridu a jaridar Marca. Idan muka kalli wannan sakamako, ɗan wasa Bellingham na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne ya ƙare a mataki na biyu, yayin da ɗan wasa Rodri wanda ya lashe kyautar Ballon d'Or ya ƙare a mataki na uku. Ɗan wasa Lamine Yamal, matashin ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne ya ƙare a mataki na huɗu. Idan muka kalli ƙungiyar ta Real Madrid kuwa, za mu ji cewa ɗan wasa Jude Bellingham ne ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasa na watan Nuwamba na ƙungiyar ta Real Madrid. Ɗan wasan dai ya yi ƙoƙari a watan Nuwamba yayin da ya lashe kyautar zakakuran ɗan wasa na ƙungiyar ta Real Madrid. Idan muka tsallaka ƙasar Ingila kuwa, a gasar nan ta Premier League, za mu ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ce ta yi gaba da kyaututtukan watan Nuwamba, a yayin da ɗan wasa Mohamed Salah shi ne ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan watan Nuwamba na gasar ta Premier League. Yayin da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Liverpool Arne Slot ya lashe kyautar gwarzon koci na watan Nuwamba na gasar ta Premier League. Har yanzu dai ƙungiyar ta Liverpool ce ke jagorantar gasar ta Premier League kuma take saman teburi, yayin da kocin ta da kuma 'yan wasanta ke ci gaba da haskakawa. A ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kuwa, ɗan wasa Andre Onana ne ya lashe kyautar Save of the Month, wato buge ƙwallo mafi wahala ta watan Nuwamba. Yayin da ƙungiyar ta Manchester United kuma ta yi tozali da sabon ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Paraguay, ɗan wasa Diego Leon, matashin ɗan wasa mai shekaru 17. Ƙungiyar ta Manchester United ta bayyana ta ɗauko ɗan wasan mai shekaru 17 daga ƙasar Paraguay. Ɗan wasa wanda ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Cerro Porteño. Shi ne ɗan wasa na farko wadda ƙungiyar ta Manchester United ta ɗauko ƙarƙashin jagorancin sabon kocin nata, wato Ruben Amorim. Idan muka kalli cinikayyar 'yan wasa kuwa wadda ake ƙoƙarin tunkara a bazara, wato watan Janairu wadda yake tunkaro mu, manya-manyan ƙungiyoyi na ci gaba da duba yiwuwar ɗaukan sabbin 'yan wasa, musamman ƙalubalen da aka faɗa na ciwukan 'yan wasa a bana. Manya-manyan ƙungiyoyi a gasar Premier League na Liverpool da kuma Manchester City dukansu na nuna sha'awar ɗaukan ɗan wasa Malo Gusto na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Yayin da har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ke bibiyar ɗan wasa Theo Hernandez na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, duk da cewa tana fuskantar ƙalubale daga hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta shiga cikin jerin ƙungiyoyin da za a yi gogayya da su wajen zawarcin ɗan wasa Alphonso Davies na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Matashin ɗan wasan dai ƙungiyar ta Real Madrid ta jima tana bibiyarsa, yayin da manya-manyan ƙungiyoyi irin su Liverpool, Manchester United da Arsenal su ma dukansu suke ci gaba da nuna sha'awar ɗaukan ɗan wasan. Ɗan wasan dai kwantiraginsa zai ƙare a ƙarshen kaka ta bana, yayin da har yanzu bai sabunta kwantiraginsa ba a ƙungiyar ta Bayern Munich. Ana alaƙanta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Barcelona da kuma Liverpool da zawarcin ɗan wasa Marcus Thuram na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ɗan asalin ƙasar Faransa. Yayin da ƙungiyoyin da ke gogayya wajen ɗaukar matashin ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta River Plate, ɗan wasa Franco Mastantuono. Matashin ɗan wasan dai yana ɗaukan hankalin manya-manyan ƙungiyoyi daga nahiyar ta Europe. Duk da cewa manya-manyan ƙungiyoyi na zawarcin ɗan wasa Martinez na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ɗan wasan na shirin sabunta kwantiraginsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, duk da cewa ya fuskanci matsaloli na jinya a ƙungiyar. A yanzu haka dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Paris Saint-Germain, wato PSG, dukansu na zawarcin ɗan wasan mai tsaron baya ɗan asalin ƙasar Argentina. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United a shirye take da ta bashi tayin sabon kwantiragi. Har yanzu ana alaƙanta ɗan wasa Federico Chiesa da komawa ƙasar Italiya. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus wanda ya tsallako zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a bana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli na zawarcin ɗan wasan a watan Janairu. Har yanzu dai ɗan wasan baya samun mintoci na fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool yayin da yake ta fama da jinya. Shi ma kocin Ancelotti ya bayyana cewa ɗan wasan baya cikin jerin 'yan wasannin da zai dinga ba mintoci akai-akai, ganin cewa akwai gogayya a wajen da ɗan wasan yake bugawa. A shirye ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Napoli take domin ta karɓo aron ɗan wasa Federico Chiesa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Liverpool zuwa ƙasar Italiya.
Da yiwuwar zaman ɗan wasa Marcus Rashford ya zo ƙarshe a Manchester United, yayin da ake ci gaba da raɗe-raɗin cewa da yiwuwar matashin ɗan wasan ya bar ƙungiyar ta Manchester United bayan shafewa shekaru da dama a ƙungiyar. Ɗan wasan dai ana ci gaba da alaƙanta shi da raba gari da ƙungiyar tasa ta Manchester United biyo bayan canje-canje da aka samu a ƙungiyar ta Manchester.